أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 2 ga watan Sha'aban shekara ta 1443, wadda ya zo daidai da 5 ga watan uku miladiya ta 2022. Babu Jami'ul Akli wa Shurbi, insha Allah za mu gama shi. An Yahya ibn Sa'id annahu qala, Yahya ibn Sa'id yake cewa Samitul Qasim bin Muhammad, ya ce ya ji Al-Qasim bin Muhammad yaqul, yana cewa ja'a rajul ila Abdullah ibn Abbas, wani mutumi ya zo wajen sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas. Faqala lahu, sai ya ce Abdullahi dan Abbas, innali yatiman, ya ce ni da ka ganin nan tare da ni akwai wani maraya wanda nake ɗauke da ɗawainiyarsa, cinsa, shansa, kula da tarbiyyarsa, duk dai ɗawainiyarsa tana kaina. Walahu iblun, sannan shi wannan marayan kuma amma yana da wasu raƙumai. Afa ashrabu min labani iblihi, shin ya halatta in tatsi nonon wannan raƙumar da take mallakarsa shi kuma yake ƙarƙashi na in sha? Faqala ibn Abbas, Abdullah dan Abbas sai ya ce in kunta tabghi dallati iblihi, idan raƙuminsa ya ɓata cikin raƙuman da yaron yake mallaka, idan aka samu wani raƙumi ya ɓata, kakan fita nema, ka yi ta cikiya, ka yi ta cikiya, ka nema ka samu inda yake ka dawo da shi gida. Wata ani ujirbaha, sannan kuma kakan yi ƙoƙari ka gyara fatar ta idan cutar ƙuraje ta fito. Jirbab shine akwai wani cuta da yake fitowa a jikin raƙumai, an gane? Bacteria, abin nan bacteria ne yake kama, wani ƙwayan ciwo ne yake kama jikin fatar raƙumi. To ina kirci ake ce masa? Okay, fungal infection. To sai ya zama ya wa raƙumi wani irin yadda ka san idan aka samu ƙaramar akuya za a ga jikinta ya wani ƙuraje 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 haka, to raƙumai ma suna yi. To idan aka tashi maganinta a zamanin da, ana maganinta ne da lalle lalle, sai a samu wajen sai a kankare a kankare, sai a kwaɓa lalle, alhanna lalle, jan lalle, sai a daddambara a wajen. To idan lallen nan ya bushe ya faɗi, sai ka tarar da wannan ciwon ya mutu ya warke. To shine sai kisha idan har ya zamanto kana ma wannan ƙurajen kana musu magani, wa tadridu haudaha, sannan kuma kana yaɓan kwarin da suke shan ruwa, kenan dan kwarin da ake ajiye musu ake tona musu a plastic cikin dan a dinga zuba musu ruwa suna sha. Idan kana kula da yaɓansa da za ka yi, kada ka cutar da 'ya'yanta, kada ka cutar da tsatsanta, shine annaslu. Kada ya zama ka tatse nonon gaba ɗaya yadda ita kuma ɗanta da take shayarwa ko ƴarta da take shayarwa ba za ta samu nonon da za ta sha ba. Kada ka yi wannan, dan ka cutar da ita, ka cutar da ƴarta. Asali nonon Ubangiji ya saukar da shi ne dan amfanin ƴaƴanta, dan amfanin zuriyarta, ba wai dan amfani ga kai a musamman ba. Da kada ka tatsa yadda zaka zai zama ƴaƴanta su rasa na sha. Sannan yake cewa wala nahikin fil halabi, sannan kuma kada ka yi tatsa ta yadda ita karan kanta ma kuma tatsan zai cutar da ita ita karan kanta. Ayudirru bil ibli, tatsan ya zama ba wai ɗanta ba ma, itan ma zai cutar da ita. Kada ka yi wannan tatsan. Da akwai lokacin da za ka yi tatsa har maman ya fara mata zafi, har ya fara kawo wani ruwa ruwa fari ko ya fara kawo jini, to kada ka yi tatsan da za ka cutar da ita. Allah ya sa mun gane. Hadisi na gaba. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana la yu'ta Abadan bi ta'amin wala sharabin. Hisham ibn Urwa ya ce babansa Urwa ibn Zubair ba a taɓa kawo masa abinci ko abin sha ba, hatta dawa'u, ya ce kai ba ma abinci da abin sha ba, har ma magani. Fa yud'imahu, ya ɗauki wannan maganin, ya ɗauki abincin nan zai ci, au yashribahu, ko ya ɗauki wannan abin shan ko maganin zai sha, illa qala, face sai na ji babana ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah. Wannan godiyar da ake yi, kana wa Allah madaukin sarki godiya ne dan ka gwama ta da ni'imar da Allah madaukin sarki ya maka. An gane da in shakartum la azidannakum. Bayan Ubangiji ya maka ni'ima, yanzu gashi ni'imar da Ubangiji ya maka gwama ta da godiya, a bayan nan kuma wannan godiyar tana ƙara jawo maka ƙari a wajen Allah. Da haka a lokacin da kake alkaci alhamdulillah, lokacin da ka ci abu ko zaka ci abu, kana aiki guda biyu ne. Aiki na fari shine godiya ma Allah bisa wannan ni'imar da ya maka ta farko, sannan kuma kana godiya dan Ubangiji ya ƙara baka wata ni'ima akan wannan ni'imar da ka masa godiya akan ta. Allazi hadana, wadda wannan ubangijin shine wanda ya shiryar da mu, shiryarwa ta imani. Allah mai sarki shi ya shiryar da mu. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allah madaukin sarki shi ya ga dama ya za Allah ya sa mun gane. Wa ta'amana, Ubangiji shi ya ba mu abin da za mu ci. Afara'aytum ma taharusuna antum tazra'unahu am nahnu zari'una. Allah madaukin sarki shi ya saukar wa bawa abincin da zai ci. Idan Ubangiji ya ga dama da zai mayar da wannan abincin ya zamanto yadda ba zai ciwu ba, kana kalla abinci amma ba zai ciwu ba. Idan Ubangiji ya so ya hora ka sai ma haka, idan kuma bai so ba ma kuma abincin ma sai ya hana ka, sai ya ga ya zaka yi. A samu fari ya zama duk abin da kuka yi noma Allah ya turo fari su cinye, ko Allah ya fara dan dago, ko Allah ya turo iska ta kade abin, ko Allah ya turo rana ta kona abin. Ya za ku yi? Babu yadda za ku yi sai dai ku haƙura. Yunwa kuma ta azabtar da ku. Shi yasa a lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya kira mutanen garin Makka yayi wa'azi yayi wa'azi aka ki karɓa, Allah sai ya jarrabe su da fari. A mulkin Sayyidina Umar ma Allah ya jarrabe garin Madina irin wannan farin, har an kai lokacin da ake cewa amur ramada, mutane suna kada toka suna sha. Har lokaci da an kama barawo, Sayyidina Umar baya yanke masa hannu, sai ku ƙyale shi tafi kawai, halin ne ga halin da aka fada. Daka Allah shi ya ba mu abincin da za mu ci, godiya ta tabbata gare shi. Wasaqana, Allah masarki shi ya ba mu abin da za mu sha. An gane? Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunziluna. Allah shi saukar da ruwa daga sama, babu wani wanda ya isa saukar da ruwa idan ba Allah ba. Sannan wani amana, Allah masarki shi ya mana dangogin ni'ima daban-daban, ga sunan ni'imar lafiya, ni'imar gani, ni'imar ji, ni'imar shinshina, ni'imar ɗanɗano. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku ƙididdige ni'imomin da Allah sarki muku ba za ku yi kirge su ba. Akwai abubuwa da yawa da zaka ga Allah ya baka ya hana wani, wanda inda a ce wani abu wasu abubuwa za a kalla na a bayar, kai ka san ya fi cancanta a bashi a kanka. An gane? Idan ɗan dangi ne ya fi ka dangi, idan ɗan mai kuɗi ne ya fi ka kuɗi, amma sai ga Allah maɗaukin sarki bai baka ba. Satin da ake ban labarin wani mutumi, Allah ya masa arziki, iya arziki, matuƙar arziki, amma bai taɓa haihuwa ba a rayuwarsa. Ya auri mata sun fi tara, ba matar shi taɓa ma baban nan bari ko su ɗaya, ba taɓa yin bari a gidansa ba, amma kuma Allah ya bashi dukiya, sai yayin mutane ke ta riƙewa. Haka Allah shi kuma ya tsara masa ga arzikin, yana so ya ga Allah ya bashi ɗa ƙwaya ɗaya ya ga ya mura, amma Allah bai bashi ba. Haka Ubangiji ya tsara shi kuma rayuwarsa. An gane? Ga su nan mutane barcak irin su. Da haka na amana, Allah ya ba mu ni'ima, kai sai ka gashi baka da ko naira, amma sai ya jarrabe ka da tassa, ya bashi dukiya, ya bashi ƴaƴa, ya bashi mata nagartattu, ya bashi gida yalwatacce, ababen hawa ga su nan barjak, amma sai ka samu Ubangiji ya sa a cikin ƴaƴansa wani ƙwaya ɗaya da ya fi so Allah ya jarrabe shi da rashin jin magana. Wani kuma ka samu matar ce ba ta ji. Wani kuma sai ka samu iyaye Allah komai Allah ya masa lafiya lafiya, amma sai ka samu Allah ya bashi iyaye wadda kuma sun matsa masa lamba a rayuwarsa. Akwai kowa da irin jarabawa da Allah ya masa. To da haka ni'imomi ga san Ubangiji ya mana barjak. Sai Allahu akbar. Kai, Allah shine mafi girma saboda jin daɗin ni'imar da Allah ya mana. Allahumma, sai ce ya Allah, alfatna ni'matika bi kulli sharrin.
Ya Allah, ka saman mana ni'imarka da dukkan sharri. Abin da yake nufi a nan, Allahumma alfatna, ai Allahumma wajjatna, Allah ka saman mana ni'imarka daga dukkan sharri. Kenan ya Allah, ni'imar da ka ba mu, godiyar da ya kamata mu maka ya Allah ba za mu iya maka ba. Ibadar da ya kamata mu maka wadda za ta zama ta maye gurbin wannan ni'imar, ya Allah ba za mu iya maka ba. Kaga kenan sakamakon ni'imar da mu Allah madaukin sarki yayi mana, mu ta wajen mu ka iya cewa ba mu saka wa Allah yadda ya dace ba, mu Allah godiya da ta dace ba. Da haka mu ni'imar sai ya zama ta Ubangiji ya mana duka alkhairai, mu ta wajen mu sai muka saka wa Allah da sharri. Amma sharrin da yake nufi a nan fa wajen kashi da sakaci da rashin yin abin da ya dace wajen yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar. Shi yasa Al-Azim Al-Abadi ya ce idan ka shiga ban daki kai fitsari kai bayan gari, idan ka fito sai ka ce gufranak. Gufranaka shine ya Allah irin godiyar da ya kamata in maka da wannan ni'ima da kamin ya Allah na fitar da bayan gari a jikina, na fitar da fitsari a jikina, Allah godiyar da ya kamata in maka ya Allah ka yafe mun, ba zan iya ba. Kenan kake shi Allah ya yafe min, kenan kaman kawo Allah laifi ne wajen kashi, wajen cikakken abin nan, yin cikakkiyar godiya da Ubangiji ya maka. To shine a nan ma kenan ya Allah mu ka mana alkhairi, amma mu Allah mun gagara saka maka da alkhairi daidai da abin da ka mana ya Allah. Fasbahana minha, Allah mun waye gari cikin ni'imar da ka mana. Yanzu kowan mu a nan ai ya waye gari cikin ni'imar Allah. Gashi mun tashi da lafiyar mu, ni'ima ƙololuwa shine mun samu sallah asubahi cikin jam'i, mun yi karatun Qur'ani, gashi mun zo muna yin karatun hadisin manzon Allah. Wannan ni'ima ce. Zaka samu kusan Ubangiji kuma ya ba wa kowa abin da zai ci da safan nan. Wannan ni'ima ce daga Allah. Ubangiji ya sa mun tashi da lafiyar mu, Ubangiji ya tashi mun tashi muna musulmai, ba mu kafirce wa Allah ba, tsakar dare ba mu saba wa Allah ba. Allah mun waye gari cikin ni'imar ka. Wa amsaina bi kulli khair, ya Allah kuma mun yi yammacin dukkan alkhairi. Abin da yake nufi Allah mun waye gari da alkhairi, mun yi tamamiha. Ya Allah muna roƙonka cikakkiyar ni'imar ka ya Allah. Allah ka cika ni'imar ka. Yana daga cikin abin da bawa yake jin tashin hankali a rayuwarsa shine Ubangiji ya bashi ni'ima, amma bayan ya bashi ni'imar Allah kuma ya jarrabe shi da kwacewar ni'imar. Sai ka ji dama Ubangiji bai baka ni'imar ba, dan lokacin da zai ƙwace zaka ji zafi a cikin zuciyarka. Wani sai ce dama ban samu ba. An gani? Akwai bawan Allah da na sani yana da mata uku, duka suka mutu. Dukkan suka mutu. Wannan duk a shekara ɗaya ba. Wannan ta mutu, wannan tsakanin sota uku ita ma ta mutu, ɗayar ma kuma ya auro ta amarya, saboda wannan ta mutu, wannan ma ga tana jinya kamar za ta mutu ciwon koda, ya auro wata, da wannan ta mutu, wannan ɗin ma kuma ta mutu. Ni ma haka Ubangiji yake jarraban bawa. To ya zaka yi? Haka Allah Ubangiji ya tsaro maka a rayuwarka. To shi yasa Ubangiji yana jarraban bawa ta dukkan fuskokin da Allah ya so ya jarrabe ka. A hakan ma Allah yana jarraba gwargwadon imaninka ne. Duk jarrabawa da Allah ya san ba za ka iya ba, Allah bai daura maka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da haka nas'aluka tamamiha, Allah muna roƙonka dawwaman ni'iman nan gare mu, Allah ka dawo mana ni'imomin mu. Wa shukriha, Allah madauki sarki ka dawwaman mana da godiya akan ni'imomin da ka mana. La khaira illa khairuka, ya Allah babu alkhairi sai abin da a wajenka alkhairi ne. Kinan babu alkhairi sai alkhairinka ya Allah. Wala ilaha ghairuka, ya Allah babu wani abun bautawa bisa dacewa da cancanta sai kai ya Allah. Anan yana addu'a ne Allah madaukin sarki ya yi masa dukkan damuwa, Allah madaukin sarki ya ansa masa addu'a, sannan Ubangiji ya taimaka masa wajen yi masa godiya. Kai idan Allah bai maka dacewa da yi masa godiya ba, ko ka so kai godiya ba kai saka ba. Wannan dacewa ne daga Allah. Nawa za ka ga mutum a koda yaushe yana cikin yin ambatan Allah, azkar, ya wuni yana yi, a ɗan lokacin da yake da shi kaɗan ne a rayuwarsa, amma in ya samu dama sai ya yi azkar. Wani za ka samu yana da cikakken lokaci, amma Allah bai masa wannan tagomashin da ya maka ba. Misali yanzu za ka samu namiji ayyukansa a koda yaushe za ka samu yana cikin ƙoƙarin neman abinci, amma hakan za ka samu in ɗan kasuwa ne na au yana tasbihi. An gane ai, idan mai aikin hannu yana aikin hannu yana tasbihi. Za ka samu mace tana da cikakken lokacin da ma za ta zauna ta yi tasbihin ma ba za ta iya ba. Wani za ka ga Allah Ubangiji ya sa aikinsa ba da wani ɗawainiya, bai da wani wahala, amma tasbihin ba zai iya ba. Da haka wannan dacewa ne daga Ubangiji, Allah ka tabbatar da mu kai. Ilahus salihin, ya Allah kai ne ubangijin dukkan nagartattun bayi. As-salihin a nan malamai suka ce musulmai. Allah kai ne ubangijin dukkan nagartattun bayi musulmai. Anan ba wafa ana cewa rabbul alamina, sai ce kuma ya Allah wadda ba nagartattun bayi ba, wadda ba ma musulmai da suke kusa da Allah, sannan sai ya kawo kuma dukkan halittun Allah.
Babu wani abin da za a ce bai cikin halittar Allah. Alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah karo na biyu. Wala ilaha illallah, na shaida babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai. Masha Allah, abin da Allah ya so shine yake wanzuwa yake tabbata. Wala quwwata illa billah, babu ƙarfi fa sai ga Allah. Kenan mu ba mu da wani dabara na mutum kuɗewa kanmu wani amfani, ba mu da wani ƙarfi na mu jawa kanmu wani amfani, ko ba mu da wata dabara na mu jawa kanmu wani amfani, ba mu da ƙarfi na mutum kuɗewa kanmu wani abu na sharri, sai Allah maɗaukin sarki ya agaza mana, ya taimaka mana, ya mana dacewa. Da haka duk yadda ka so ka jawa kanka wani abu na amfani, idan Allah bai agaza maka ba kai saka yi ba. Shi yasa kake ganin kowa kiran sallah idan ka ce hayya ala sala, ku taho zuwa sallah, hayya ala falah, ku taho zuwa ga babban rabo, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Saboda zuwanka sallah, ka baro gidanka, ka baro gonarka, ka baro shagonka, wallahi dacewar Allah ne. Idan Allah ya so ya jarrabe ka, sai lokacin da aka kira sallah sai ka customer sun cika bakin shagonka. Yawwa alaji. To jarraba ubangiji yake so ma ya gani zaka bi Allah ko ba zaka bi Allah ba. Idza nudiya lis salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ku bar kasuwanci gaba ɗaya ku tafi masallaci. Amma sai ga yanzu ana so a Allah wayo. Mutum sai ya ɗauki yaro, ko da bai da yaro a shago, sai ya ɗauki yaro ranar Juma'a, sai ya ce to tunda wannan masallaci suna sallah 1:30, can ƙarfe 2, ka zo ni zan tafi masallacin ƙarfe 2, kai ka zauna mun in je masallacin 1:30, in nayi sallah na dawo, kai sai ka tafi na ƙarfe 2. Wai za a Allah wayo. Na'am? Wayo ne alaji. An tambayi Uthaymin game da irin wannan case din, dan a Makka ana samun masu irin wannan. Uthaymin ya ce abin da Allah yake so shine a lokacin da ya zama lokacin shigan Juma'a ne har zuwa lokacin da ake cewa lokacin fitatta, galibin masallatai sun yi, to su ake kowa ya bar siya da siyarwa ya tafi masallaci bautar Allah. Ana so ka je masallaci da wuri. Eh, ana ai buƙatar Allah yafi buƙatar mutane alaji. Allahumma barik lana fi ma razaq. Kamar Ibn Arabi yake cewa Imam Malik ya kafa hujja da wannan hadisin cewa dukkan wanda ya shiga gidansa ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Duk wanda ya shiga gidansa kawai ya ce ma sha Allah la quwwata illa billah. Mutarrif yake cewa kana malikun idza dakhala baitihi, idan Imam Malik ya shiga gidansa qala sai ce ma sha Allah, kai godiya ta abin da Allah ya so shine yake faruwa, ma sha Allah. Qultu lahu, Mutarrif sai ya ce, sai na ce Maliku, lima taqulu hadha, me yasa kake faɗin haka ne ya Maliku? Qala sai ce ala tasma Allahu yaqul, baka ji Allah yana cewa walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah ba? Ina ma a ce lokacin da ka shiga lambunka sai ka ce abin da Allah ya so shine yake wanzuwa, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah. Imam Malik shi yasa ni gidana in dai ban da lambu to ai gidana nan nake shigowa in ga abubuwan da nake jin daɗin su. Ai shi wancan gonar sai ya shiga ya ga gashi nan ya banya sun yi, to ni kuma na shigo gidana na ga matana, na ga ƴaƴana, na ga zuriyata, na ga kaza, sai ka ce kai masha Allah, ubangiji ne ya bani wannan la quwwata illa billah. Abinda wani yake nema Allah bai bashi ba, ni gashi ubangiji ya bani. Ɗanka ya to a guje, baba oyo yo ya dare ka, suka ce masha Allah la quwwata illa billah. To Allah wadake sarki sai ya ƙara maka, Allah sai ninka maka. Idan da matarka tana haifan ɗan ɗaya ɗaya ɗaya, shekara biyu sai ta fara haifan ƴan a'a. Oh, ba a wannan zamanin ba kenan? Ba a wannan zamanin na? Oh, magana kuɗi ne yazo? Ba yaran ba. Na? Ban ji ba?
Nace kada a karaya.
Oh, yi kada a karaya ba su ya ce kada a karaya.
Littafin da muke karanta ‘ya'yan nawa ke da shi?
Imam Malik?
120.
Ya shiga 120?
To, waye ne mai 120?
Ya rasa biyar ne fa.
Na?
Biyar ne fa.
Akwai mai 120.
Anas kake faɗa.
To, Anas ba.
Anas, eh.
Wannan zamani ne, zamanin da suna daura dutse a abin A cikin na kowane daura.
A ciki. A babu, babu. Amma gaskiya ba su kira a yanzu ba.
Baba Askira a yanzu ko Indimi ne yake da yara 120, sai ya sai na ciyar da yara.
Ban ji ba malam.
Allah ba Misali na ce ko Alhaji Muhammad Indimi.
Ina zuwa. Ka maimaita.
Haka ne.
Kula da iyaye.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Kar ka ci indomi guda biyu kwai 10 a haɗa maka kofi.
Haka ne.
A fati.
Iyayenka ba su ci abinci mai kyau ba.
A sai ma matarka da tamfa 3,500 ta ka kai ma da mata roba roba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Haka ne wallahi. Allah zai sa albarka.
Kullum shi ne.
Abi iyaye, haka ne. Allahumma barik lana fi ma razaqtana, Allah ka mana albarka, ka sa mana albarka cikin abin da ka azurta mu da shi, wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Qala Yahya, Imam Yahya yake cewa su ila Malikun, an tambayi Imam Malik, hal ta'kulul mar'atu ma ghayra dhi mahramin, shin ya halatta mace ta ci abinci tare da wanda ba muharramin, tare da wadda muharraminta ne, muharramin ita a wajenta, shin ya halatta ci abinci tare da muharrami a wajenta, au ma'a gulamiha, ko ya halatta ci abinci tare da bawanta? Faqala Malikun, Malik sai ya ce laita bizalika ba'asan, babu laifi mace ta ci abinci da kaninta, da wanta, da baffanta, da kawunta, da ɗanta, da an gane ai duk wanda tsakaninta shi babu aure, ya halatta su ci abinci tare, saboda ai babu wani abu na sha'awa ko wani abu na so ko ƙauna da zai shiga tsakaninsu dan suna cin abinci ya fara rai wani abu a rai, in dai ba fasiki ba ne. Idza kana zalika ala wajhi ma yu'rafu lil mar'a an ta'kula ma'ahu min ar-rijal, amma shi din ma ya zama yana ta fuskar, yana ta yanayin da an sani a al'adance ita mace tana iya cin abinci irin wannan dangin mazan. Misali, akwai abin da a al'adance zaka samu mace ko da dangin maza wannan tsakanin da shi babu aure, babu aure, amma al'adar mutane an ga tana cin abinci da shi za ana ganin kamar ba ta da kunya, to kar ta yi haka. Ka gane? Yanzu haka mun balarabe zai iya cin abinci da matarsa, amma matarsa ba za ta iya cin abinci da baffanta ko da kawunta ba. Wasu larabawan ba sa iyawa. An gane? To idan har ya zama a al'adance ba za a yi wa mace mummunan fahimta ko mummunan zuciya ta ci abinci da wanda bai dace da ci abinci da shi ba, ya ce babu laifi, saboda wani gashi ya halatta din amma sai wa mutum mummunan zato, sai wa mace mummunan zato. Qala wa qad ta'kulu mar'atu ma zawjiha wa ma ghairihi mimman yu'akiluhu, ya ce mace tana iya cin abinci tare da mijinta da ma wani daban mimman yu'akiluhu, wanda mijinta ne yake cin abinci da shi, mace tana iya cin abinci da shi. Aw ma akhiha, inda ba mahaifinsa ne, to ita ma matarsa idan har ya zama, yanzu kaga mu a nan yanzu a ce sirka ta zauna tana ci abinci da sirkinta, ai zama kamar ba ta da tarbiyya ai. An gane? Za a ce ba ta da tarbiyya. Amma akwai mutanen da babu ruwansu. Idan ka je kai inda suke ganin su sun waye sosai sosai sun waye, za su na ganin ai is normal a kawo abinci kan dining table, eh ga sirikinta, ga ita ba ta da dan kwali, ta sa body ta sa wando ko ta sa skirt, ga sirikin. Wallahi malam, ka je irin sa Abuja nan ka gani, babu wani kunya ba, ga sirikinta, ga ita, ga waye ga waye, ana cin abinci tana serving ɗinsu, tana waye tana waye. Wa yukrahu lil mar'ati an takhlu ma'a rajuli, amma an haramta a nan karatu tahrim ne, an haramta wa mace ta keɓance a waje daga ita sai namiji, laisa bainahu wa bainaha hurma, tsakanin shi wannan da ita babu haramci, to musulunci ya haramta zaman su. Manzo Allah yake cewa ba za a taɓa samun mace ta keɓance da namiji wadda ba muharraminta ba illa wa shaytanu thalithahuma, manzo Allah ya ce shaytan da ukun su. Dan shaytan zai gaya mishi cewa ka leƙa kaza, ka kalli kaza, ka taba kaza, ya ba za ka kaza ba. San daga nan zai dinga dan matsawa, tana matsawa yana matsowa, tana matsawa yana matsowa, sai ce ya ba kaman baki a so na fa, ai kina so na bai kamata kina gudu na ba. Ta ce ka bari ni dai wannan din ban gane ba. Da haka wani ya ga tana son shi sosai sai ya ɓata rai, daga ya ɓata ita kuma da ta ɓata masa rai gwanda ta ɓata Allah rai, sai ta matsu. Babu ma ja'a fi akalin lahami, babin da ya zo game da cin nama. Kaga yau karatun ya girma ba? Eh, an zo magana akan cin nama. Eh ba. Babin da ya zo game da cin nama. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Umar bin Khattab annahu qala, Sayyidina Umar yake cewa iyyakum wal lahmi, ina muku horo da nama. Malamai suka ce abin da yasa yake cewa yana mana horo shine al-iksaru min al-lahmi, Sai na Umar yace ina muku horo da yawan cin nama sosai sosai, yawanci. Ibn al-Qayyim a cikin Zad, inda ya magana akan kitabu Tib, juz'i na 3 na Zadul Ma'ad, yake cewa cin nama yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, yana ƙara lafiya, amma kuma yawan cin nama kuma yana gadar da cuta a jiki. So ake zama ka zama baina zalika qawama, eh, ya zama baka yawaita ci ba kuma ba baka ci kwata-kwata ba. Ka san ada ana cewa idan baka cin nama, an ka ciji mutum ma wajen sai ya riɓe. So da cizon gaske zaka masa yi. Eh fa, to abin da Sayyidina Umar yake nufi shine a kaurace wa yawancin nama, fa inna lahu darawa, saboda yadda ka san dan giya idan har ya zama addicted to giya, idan bai sha ba hankalin shi ba zai kwanta ba, zai dinga hajijiya, ya ji ya kasa nutsuwa. To idan mutum ya saba da cin nama shi ma haka ne, in bai ci ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Kun gane? Kaga yanzu kenan yadda dan giya ke mai da shi addicted to it, in bai sha ba hankalin shi ba zai kwanta ba, to kai ma hakan ka saba, to irin wannan tasirin haka nama zai maka. Akwai matar da ɗanta ya rasu kwanakin baya, yaron ya riga ya san mamarsa mayyar nama ce yadda ka san ƴar mayu. Wallahi alazim malam, shi kawai in ya je aiki ya dawo, bawan Allah daga ya da aiki da yamma sai ya tsaya wajen mai balangu ya ce a yanka ma masa nama. Kawai sai ya kama mata a yanka ma masa nama. Lokacin da yaron zai rasu, duk wanda suka zo jana'izin cewa suke tafi jam, to yanzu wannan mamar shi ina za ta fara? Ta ina za ta fara? Eh Allah malam, ita ta saba da nama ne, in baci nama ba ta iya bacci ba. Idan yaron bai fita aiki ba, wallahi sai ta ci bashi ta ci nama. Sai kuma gashi mijinta talaka, mijinta baya mai da aiki, ya tsufa tukub baya da, amma yaron nan ya riga ya san ma da haka idan ma bai da aiki zai nemi abin da zai nemi ya siya mama shi nama ya kawo mata. Ita kawai ba za ta iya ba a ranar ta ci nama, in ba ci nama ba ta iya bacci ba, zaman lafiya. Kaga yanzu ta zama, ya zama mata matsala kamar irin yadda giya ke zama mutum matsala, ta zama addicted to it. Allah ya sa mun gane. Wa hadathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Umar ibn Khattab adraka Jabir bin Abdullah wa ma'ahu himalu lahmin. Sayyidina Umar sun hada Jabir bin Abdullah al-Ansari yana ɗauke da madaukin nama. Akwai ruwaya, wannan ruwayar Muwatta ta zo da ruwaya guda biyu, akwai himalu lahmin, akwai himmalu lahmin. In ka ce himal shine dan kwando da ake zubo nama a cikin madaukin nama, ko ka ce daro mu yanzu ko ai an fi yanzu da nama a daro, to ai ya ɗauko madaukin daran nama, ko kuma yana tafe da wani a bayansa wadda aka san su ma'aikatan kwata ya ɗauko masa nama. Kenan duk lokacin da ga an yi wannan magana ka san naman da aka ɗebo da yawa. Faqala ma hadha? Sai na Umar sai ya ce masa me wannan? Faqala ya amiral mu'minina, ya ce ya shugaban mu'minai, ya shugaban mu'minai, qarimna ila lahami, ya ce wallahi mun ranmu ya ɗamfare da nama ai. Qarimna shine ishtaddar shahawatuna, sha'awan mu ta tsananta tsakanin Allah akan nama fa, sha'awan mu ta tsananta sosai akan nama. Da haka qarimna ila lahami, sha'awan mu ta tsananta sosai akan da tsananin sha'awan nama. Kine ya zama tsanantawa kaina cewa sai na ci nama, idan ban ci ba ba zan iya kwanciya ba, ba zan iya bacci ba, ba zan iya samun nutsuwa ba. Allah ka tsare ni da wannan. Yasa kake ganin wasu iyaye mata idan suka haifi yaro ba sa taɓa yadda su fara bashi nama, saboda in ya je gidan mutane zai sa su a kunya. Da haka duk abinci sai a yadda a bashi, har sai yayi wayan da za a ce masa bari ya bari, in aka zare masa ido zai gane, to sai a fara bashi nama. Akwai wanda kuma yanzu kaga idan bai sha shayi ba zai iya bacci ba. Akwai wanda shi kuma idan ya karya in bai sha shayi ba sai ya ji kamar bai karya ba. Akwai wanda sai in bai ci goro ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Akwai wanda idan bai sha matala ba hankalin shi ba zai kwanta ba. To da haka a musulunci ba a so abu ko da halal ne ya zama ranka ya makalkale masa ta yadda idan baka same shi ba ba za ka samu nutsuwa ba, ba za ka ji daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da wannan, dan zai damu rayuwarka, zai damu rayuwarka. Akwai wani yaro da ya mutu, biyan ku a nan kun san shi, ɗan ƙwaya ne, yana shan ƙwaya sai ƙwayar ta jawo masa ciwon ƙafa, ba ciwon kidney ba, ciwon ƙafa, side effect na ƙwayar tramol ɗin sai ya jawo masa ciwon ƙafa, side effect. Yana asibiti, kafarsa tana ciwo, Yana buga kafar a jikin gadon asibiti, amma ba ciwon kafar ne fi damunsa ba, ciwon ƴan uwan shi yake, dan Allah ko 200 ƙwaya ɗaya a bani in sha, in ban sha ba zan mutu. Ko ƙwaya ɗaya a kawo in sha. Aka ce kai kafarka tana ciwo, ya ce shi ba ciwon kafar ne fi damunsa ba, da bai sha magani ba shine abin da yake damunsa. Aka ce ga magani likita ka ce ba wannan ba, ba wannan ba. Yazo ya ce musu aka a nemo min tramol in sha dan Allah. Akwai abokanan shi da suke zuwa duba shi tsinannu su ma. Eh, yar uwar shi ke faɗa min ba, tace akwai abokin shi da ta gane shi sai da taimakin ɗinsa. Idan ya zo kawai asibitin zai zauna kamar suna hira haka, kai sannu fa ya jikin ne, alhamdulillah. Tace idan ta dan ba su waje haka ba da fara bata gane ba, sai balli maganin shi na asibiti sai ya hada da wannan wadda abokin ya kawo. Kaga su a tunaninsa ai maganin asibiti ya sha, ai ya sha maganin asibiti amma kuma ya sha tramol din dole. Tace daga nan suka gane ashe wannan in yana ihu wannan abokin ya zo ya fita kawai su ji ayi shiru. Har sun yi makin in wannan abokin zai fita su ji ayi shiru. Kawai suka ɗauki mataki suka hana shi ga ihu, haka ya mutu yana wannan ihun saboda ba a bashi ƙwaya. Sai na siyo nama da dirhami ɗaya. Fa qala Umar, Umar sai ya ce amma yuridu ahadakum an yatwiya batnahu, yanzu ɗayan ku kenan ya yadda ya cika tumbinsa har yayi guru guru layi layi, an jarihi ya bar makwabcinsa, aw ibn ammihi ya bar dan babbansa, kenan da yunwa ya kwana da yunwa. Yanzu ka yadda kai ka je ka siyo har kwando na nama, daren nama, yanzu ka yadda wannan rayuwar kenan ka bar dan babbanka, ka bar makwabcinka ya kwana da yunwa, kai ka ci nama ka yi maƙil, ka bar su. Kai aina tazhabu ankum hadhihi al-aya, an ai aina tazhabu ankum hadhihi al-aya, to ina za yanzu ku ya za ku yi da wannan ayar da Allah ke cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da kyawawanku daɗaɗanku a rayuwarku ta duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi da ita. Kenan ya kamata kai Jabir, sai na Umar yake cewa kai Jabir ka sani idan makwabcinka yana da yunwa to bai kamata ka siyo nama har kwando da zaka ci ba. Idan akwai ɗan babbanka ka san a tsakaninka da shi akwai zumunci, yana da yunwa, to yanzu magana ka taimaka ka bashi abinci ne, bai kamata ka siyo nama har kwando na ci ba. In kai haka baka yi aiki da wannan ayar ba, kenan ka tafi da daɗinka da morewarka a rayuwarka ta duniya. Ranar kiyama zaka je ka Allah ya tuhume ka akan wani aiki wanda ya ɗaura maka shi ya kamata ka yi baka yi shi ba, ka je kana yin wadda ba shi ya kamata ka yi a lokacin ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.